Insha Allahu yau zan nuna ne da mutum zai creating ɗin cartoon video cikin sauƙi da wayarsa ta hannu using application ɗin Plotagon. Amma kafin wannan, kar ku manta da follow da like da share. Na gode. Abu na farko da zaka fara yi shine zaka shiga cikin Play Store ɗin wayarka, ka ɗauko wannan application ɗin Plotagon, sai kai downloading ɗinsa, sai kai installing ɗinsa. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Shine da farko mutum zai shiga Play Store ya ɗauko wani application ɗin mai suna Plotagon. Za a iya samun sa a Play Store ko kuma App Store. Za mu zo mu buɗe shi. Kamar dai da na gaya ma, Plotagon Android application ne wanda zai ba mu dama mu creating ɗin animation video ɗinmu, musamman cartoon ko dai wani irin video da muke son yi using cartoon. Da farko abin da zan fara yi da muka shiga shine za mu zo mu clicking ɗin create video. Za mu zo mu clicking ɗin create video ɗin nan. Abu na farko da za mu yi shine za mu clicking ɗin wannan wurin da aka sa wurin confirm room ɗin nan, inda aka sa shi, muna clicking ɗinsa. Wannan wurin da aka rubuta wurin free ɗin nan su ne template ɗin da mu using ɗin su free, wanda ba tare da sai mun biya kuɗi ba. Amma duk waɗannan template ɗin da kuke gani, duk ne alamar box ɗin nan, duk waɗannan template ɗin da kuke gani, duk sai mun riga da mun biya kuɗi. Wannan su ne kamar scene ɗin da mutum zai iya using wurin yayi bidiyo ɗinsa. Duk ga su nan, duk waɗannan wurare ne da za mu iya bidiyo ɗin mu free. Duk dai ga su nan, mutum zai zaɓi irin inda misali mutum yake son ya bidiyo ɗinsa. Duk dai ga su nan, duk waɗannan wuraren da muke gani, duk wuri ne da mutum zai yi using ɗin bidiyo ɗinsa free, amma duk ragowar sai ka biya kuɗi. Bari mu using ɗin wannan cafe ɗin nan. Za mu yi downloading ɗin cafe ɗin nan. Duk wannan kamar background ne da mutum zai yi using wurin yin bidiyo ɗinsa. Za mu yi clicking ɗin kan background ɗin. Ga shi nan, tunda mun yi clicking ɗin kan background ɗin, za mu zo mu clicking ɗin actor. Na bacin nan sai mu zo mu clicking actor. Muna clicking actor, za mu iya creating actor. Za mu zo mu zaɓi actor. Misali za mu zaɓi wannan. Ga duk wanda kuka gani da alamar box ɗin nan, sai ka riga da ka biya kuɗi. Amma za mu zo mu using ɗin wannan squad ɗin nan, shine actor ɗinmu na farko. Abin da zan fara masa, sai mu zo mu bashi wani direction yake, sai mu za as gashi nan at cashier receipt, ko kuma za mu zo mu zaɓe shi misali at corner left, duk dai ga su nan, ko kuma at table right, amma za mu bar su a table. Sai mu zo mu clicking ɗin again, za mu zaɓi wani actor, za mu zaɓi actor mace, ita ma za mu ba ta wani direction take, amma ita ma za mu saka mata as table right. Ga su nan suna zaune. Yanzu mun riga da mun saita nan wajen, mun riga da mun saita, in muka click, mun riga da mun saita actors ɗinmu. Abu next step abin da zamu shine za mu zo mu click ba actors ɗinmu abin da za su ci. Za mu zo mu clicking ɗin nan wurin wannan alama, shine inda za mu yi recording ɗin voice ɗin ko kuma rubutu za mu nuna muku duk yadda za ku step by step. In muka clicking ɗin nan wurin, za mu zaɓi, muna clicking ɗin nan, za mu zaɓi wani actor ɗin muke son ya fara magana. Za mu zaɓi wannan squad ɗin nan namiji. In muka clicking ɗin nan wurin hello, in muka clicking ɗin hello, to mun bashi abin da muka rubuta masa shi zai faɗa. Bari mu play. Gashi nan kuna gani, hello, abin da ya ce mana kenan, good. Amma in ba hello muke son, misali for example, ita kuma za mu ƙara koma still character ɗin mu ta biyu. Gashi nan, still za mu koma. Gashi nan, za mu zaɓi wannan, ba shi hello, sai character ɗin mu ta biyu mace nan, sai mu ce mata hi. Za mu rubuta mata hi ita ma. Gashi nan. Wannan su ne karaktocin mu guda biyu, magana biyu da muka ba karaktocin mu su.
Hello. Hello.
Yau gashi nan. To yanzu idan kuma za mu, tunda za mu san cewa magana sai ɗaya ya gama sai ɗaya, za mu zo mu clicking ɗin, za mu zo mu bada ba voice zan yi ba yanzu, za mu zo mu voice. Muna sai mu clicking ɗin wannan alamar mic ɗin nan, shine zai ba mu dama mu recording. Za mu zo mu clicking ɗin wannan alamar mic ɗin nan. Muna zuwa nan za mu yi play ɗin abin da muka yi, za ku ji.
Hello. Hello Aisha, barkan ki dai.
Yes, za mu zo mu clicking ɗin good ɗin nan idan recording ɗin mu yayi. Za mu kuma ƙara clicking ɗin again, za mu ba wa wannan acting da wannan actor ɗin mace.
Sai ya kake?
Ya aiki, ya al'amura?
Yanzu kuma idan muna son mu ji yadda muka tsara bidiyon mu tun daga farko, za mu zo mu clicking ɗin wannan alamar play ɗin nan, shine za mu ringa jin, za mu ga videos ɗin mu, za mu ga cartoon ɗin mu from the farko.
Hello. Hello. Hello Aisha, barka, barkan ki dai. Sai ya kake, ya aiki, ya al'amura?
Yanzu a ta in muka zo last ta wannan last ɗin nan, shine in muka yi ta clicking, za mu ta ba cartoon ɗin mu sound, za mu ta ba shi sound, za mu zaɓi actor ɗin, za mu ta ba su magana, duk abin da su ce da kaza. In mun gama ba wa cartoon ɗin magana kuma mun yi replay ɗin, mun ji komai yayi. Idan muna son mu goge, misali muna son mu goge wannan hide ɗin nan, za mu clicking ɗin nan kawai, za mu shifting shi ma wannan hide ɗin nan, za mu clicking ɗin wannan dot ɗin nan, shi ma za mu cire. To muna gamawa, yana fitowa da wannan protocol logo ɗin nan, za mu shiga CapCut ne mu cire. Sai na mana da za mu cire cewa za mu zo muna gama bidiyo ɗin, za mu zo mu save video, za mu save. In muka zo za mu click mu export with subtitle ko kuma export without subtitle. Za ka zaɓi wanda za ka yi da shi kawai, sai ka yi exporting. Amma mu sani cewa ana creating cartoon ne idan kana da prompt, ko in ma za ka yi ɗin ChatGPT ne wurin ya baka prompt, ko kuma in ma daman kana da labarin, ko za ka yi ɗin animation ne wurin kawai su baka dama ka yi putting ɗin wannan labarin naka da sauransu. I hope kun ji daɗin bidiyon.